بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd. A ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ikonsa, ya kaddarawarsa, ya wato ainihin tara mu a wannan kafa ta Facebook da muka saba haɗuwa ba don komai ba sai don tattaunawa akan ƙadiyyar da take da alaƙa da addininmu. Wannan taƙaitaccen bidiyo nake so in yi wanda bana so in tsawaita. Ina so in ba da shawara ne kamar yadda na rubuta dangane da ‘yan uwa ɗalibai na Ahlus Sunna wanda suke yawaita yi ma Abul Fasadi wato ainihin raddi. Ni shawarar da nake so in bayar, dan na ga a kwanakin nan kaman ƙura ta turne, na ga rudud ko ta ina a rubuce, a aikace, dangane da wato raddidduka da ake ma shi Abul Fasadi. To gaskiya ba ta inda za a yi a ce ɗalibi, musamman ɗalibi na kirki na ƙwarai, ya ga ana cin mutuncin malaminsa, musamman kuma malamin nan nasa ma a ce ya riga da ya rasu ya bar duniya, sannan a ce an samu wani yana cin mutuncin shi da har zai zamanto cewa zai sami nutsuwa hankalin shi ya kwanta. Duk ɗalibin kirki ba zai samu nutsuwa ba kuma hankalin shi ba zai kwanta ba. To amma ni abin da nake kallo nake kuma ba da shawara dangane da shi wannan ɗan iskan yaron Abul Fasadi, na sha faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba dangane da shi wannan yaron. Idan muka ce za a karkata a koma kan al'amarin shi wannan yaron, da zaran yayi abu ana bibiyan shi, ana bibiyan shi, ana bibiyan shi, da zaran yayi abu za a ɗauko abun a yi mata raddi, ya zagi wannan malamin an ɗauko an mai raddi, ya zagi wannan ya ɗauko. To gaskiya za a wayi gari cikin biyu za a yi ɗaya, ko dai ya zamanto cewa mun koma mun zama kaman shi, inda yake irin wa'innan abubuwa na rashin mutunci, na rashin kyautawa, na cin mutuncin wa'inda suka riga da suka mutu, da wasu ma wanda suka kasance cewa suke raye, ya zauna yana cin mutuncin su. To idan muka tashi cewa za mu dinga biye mishi, to mu ma za mu zamanto cewa kaman haka. Zai zamanto cewa ba mu da aiki kullum sai dai in ya zo ya ci mutuncin wannan, ya ci mutuncin wannan, mu ma za mu dawo mu ma mu je mu duba su wane ne wanda ya zamanto cewa su ma suke da wanda suke ƙaddara su, ya zamanto cewa mu ma mun koma muna wato ainihin musu raddi da sauransu. Wanda ni kuma ina ganin cewa tsakani da Allah wannan ba karantarwa bace ta addinin musulunci. Zai zamanto cewa kenan shi tunda in kuka kula cewa shi fa ba karantarwa yake ba fa, ba karantarwa yake ba, galibi 90% a cikin wannan cin mutuncin da yake ba masallaci yake zuwa ba fa, yana zuwa ne cikin ɗaki ya je ya kafa kyamararsa ya ci mutuncin duk wanda zai ci mutuncin shi, sannan kuma 'yan social media su zo su daddatse su sassa shi da sauransu. To sai ya zamanto cewa tunda shi dama ba karantarwa yake yi ba, dama zama musamman zaman dirshan yake yi, ya zauna ya ci wannan mutuncin, ya ta yin wannan abubuwan da yake ga dama da sauransu. To ku kuma da kuke da masallatai kuke karantar da al'umma, sai ya zamanto cewa kuma kun sauka akan karantarwarku, kun shagala da rashin karantarwan, kun zo kun ya ɗauke muku hankali akan abin da yake da alaƙa da karantarwa, ya koma ya ci gaba da wato ainihin kun koma kuna masa Raddi dangane da abubuwan da ya zamanto cewa yake da sauransu. Domin wannan yana daga cikin tactics na 'yan bidi'a. In suka ga kun yi yawa, musamman kuma ana sauraron ku, wanda na yi imani da Allah duk wanda suke ma Abul Fasadi raddi ba wanda ya kai farcin shi a cikinsu, babu wanda ya kai farcin shi Abul Fasadi ya kai farcin ɗaya daga cikinsu ta fuskar kwarjini, ta fuskar ilimi da Allah subhanahu wataala ba su, da sanayya da saninsu da aka yi, an san ku a wato ta fuskar mutunci da kuma kare sunnonin manzon Allah sallama da abubuwa dai da sauransu. Duk inda aka ga kun yi wani abu, to sai dai a zarge ku dangane da kila kun zurfafa wajen kare sunna ko wani abu, amma dai a karantarwar aka san ku wajen kare sunnar manzon Allah sallama. Shi kuma an riga da an san shi ne akan cin mutuncin magabata. Duk wani abin da za a yi na cin mutunci, to zaka samu shi wannan yaron a gaba. Yanzu ko a cikin su ukun da kake ganin su, su ukun da kake kallon su, ka kula mana ka gani waye yake tantirancin rashin mutunci irin shi wannan yaron a cikin su ukun. Ka gani yau inda ma misali irin abubuwan da yaron yake yi irin abu ne na ilimi, abu ne na ilimi, zai je ɗauko littafi ya ba da shafi ya karanta. Misali ya ɗauko littafin Ibnu Taymiyya ya ba da shafi ya karanta, ya yi bayani, ya ce yana tahaddi ga duk wani wanda yake jin shi ya isa cikin ɗaliban Ahlus sunna. Kaga wannan za ku je ku ɗauko littafi, wannan abu ne mai sauƙi da za a fahimtar da al'umma. Amma yanzu irin wannan zage-zagen Albani a bar shi ya je a daina cewa sun yi shahada, ya isa ya karɓi wannan mutuwar da ya zamanto cewa irin wannan mutuwar da Allah subhanahu wataala ya ba Malam Albani, ya ba Sheikh Jafar, shi ya isa ya sami irin wannan mutuwar? Sai dai ko wala Allah in ya tuba kuma ya kama hanyar karantarwa irin inda suka kama, wala Allah Allah subhanahu wataala shi ma ya azurta shi da irin wayannan mutuwar. Amma yanzu misali ya zo ya zamanto cewa yana irin wayannan abubuwan da sauransu, kullum zai zo yi magana, Ahlus sunna su fito suna ƙoƙarin masa martani, kamar ana ƙara fito da shi ne akan wato yana ƙara yaɗa ɓarna da tashancin da yake yi. Tunda ba zan ce wai ana ɗaukaka shi ba ne don wannan abin da yake yi babu wani alaman wato ɗaukaka, a'a, yana ƙara yaɗa sharrin shi ne, kamar ana taimaka mishi ne irin abubuwa wani ma bai zo kan idon shi ba, amma irin wannan abubuwan da ya zamanto cewa ake jawo shi, ake jan abubuwan da ya zamanto cewa ake yi, sai ya zamanto cewa kamar ana ƙara wato tallata sharrin shi ne. Amma yau inda misali abubuwan da zai zo ya zamanto cewa yake yi, kamar yadda na faɗa, abu ne na ilimi, ku kanku za ku dinga samun sauƙi cikin abubuwan da ya zamanto cewa yake yi na ilimi da sauransu, in abubuwa ne wanda ya zamanto cewa na ilimi. Amma ba abubuwa ba ne na ilimi, rashin mutunci ne. In ma ya kamata ya zamanto cewa za a dinga yi, ko ni na ba da shawara wallahi, ire-iren ku wanda kuka zamanto cewa duniya ta san ku akan irin wannan aikin kare sunnar, kun fi ƙarfin ku zauna wato kuna ma wannan yaron raddi dangane da abin da yi. Ku nemo wasu ɗalibai wanda suka zamanto cewa ba aya ba hadisi, su cicci mushi inda ya kamata su cicci mushi, shine daidai da su. Amma ku yana muku dabara ne, yana amfani da shuhurarku da sanayyarku yana yin abubuwa, kai zaka ɗauka ya zamanto cewa kamar da gaske abubuwan da yake yi kamar da gaske ne, kuma shi ya san cewa yana amfani da wannan damar taku ce. Ya zagi Malam Auwal Albani mana, ya zagi Malam Auwal Albani. Yanzu duniya ta riga da ta shaida waye Malam Auwal Albani, duniya ta shaida wannan yaron ba shi ba, shehinan shi ma ba su isa zo su faɗi kalmomin da za su ɓata Albani ba. Yau kuma ka kaddara ma sun ɓata Malam Auwal Albani Zaria, ya gama cin mushi mutunci a duniya, za su je su haɗu da shi a gaban Allah. Allah ya ji ga Malam Jafar Mahmud Adam, ya gama zama yana ci mushi mutunci, yana aibanta wato ainihin Malam Jafar, duk abin da zai je faɗa ya je faɗa akan Malam Jafar. Za su je da shi da Malam Jafar su je su haɗu wato a cikin wato ainihin wato lahira. Za su je su haɗu da shi, za su je su tsaya a gaban Allah. Allah subhanahu wata'ala shi zai yi mishi hukunci tsakanin shi da wa'annan malaman da sauransu. Amma in muka dawo za mu ci gaba da yana yin irin wannan cin mutuncin malamai, yana zagin su, muna fitowa muna ba su kariya, ƙarshen ta za mu koma muna wato ba muna kaman kare shakhsiyat ɗin wasu ne, kaman za mu koma kenan muna yin irin wannan abubuwan da sauransu. Yanzu misali Misali yanzu, ɗan ƙaramin misali da zan bayar, Ahlus Sunna ina ma yake da lokacin da zai yawaita raddi akan wani yaro wanda babu littafi ɗaya? Ni ban san wani littafi guda ɗaya da Abul Fasadi yasa yake karantar da al'umma ba, in banda cin mutuncin al'umma kawai da yasa a gaba shine littafin shi. Ni ban san wani littafi ba. A irin wannan lokacin da za mu shagala da irin wannan, akwai abubuwa masu muhimmanci da ya kamata mu karkata mu ba da dinga ba da mu zamanto mun karkata, amma sun ɗauke mana hankali a wani guri, sannan kuma mun bar wani guri yana ta ginuwa. Yanzu misali, bari mu ba mu misali ala sabilil misal. Yanzu 'yan Shi'a, yanzu ka duba irin abubuwan da suke yi. Wallahi ina ganin akwai wanda ya kamata a ce an karkata yanzu an mayar da abubuwa wajen musu raddi da sauransu da warware shubuhohinsu da wasu abubuwa, wallahi babu kamar wayannan mutane guda biyu, da wato da 'yan Shi'a da kuma wato 'yan Tatsine. Sannan kuma mu koma su kuma 'yan ɗariku cikin littattafansu kawai mu kifa littafin yanzu kamar Jawahirul Ma'ani, duk a watsar da wayannan abubuwan yaran nan, a ɗauki irin abubuwan da Malam Auwal Albani ya dinga yi kenan. Idan kawai ya ɗauki littafi, sai ya ɗauki littafin sufaye kawai, sai ya sa shi a gaba kawai, sai tunkari karantar da shi. Baro su je su ta abunsu, amma ga littafi nan ya sa yana ta karantarwa, yana fitar da abin, su ma sai a yi ta haɗa su da aiki. Ni na ga kamar wannan tsarin kamar zai fi a ce an ɗauki littafi daga cikin littattafansu an sa shi a gaba kawai, an dukufa kawai ana karantar da shi, ana fitar ma mutane da sharrin da yake ciki. Kaga daga nan su ma za a ba su aiki. A maimakon zo suna zagin wayancan bayan Allah da suka riga da suka gabata, to yanzu an sa littafin su gadan-gadan ana karantar da shi. To shikenan, duk abubuwan da yake ciki, duk wani wanda ya ce ba haka ba, in an karantar shi kuma wanda yake ji sauran awamun nasu kuma za su yi hukunci. Yanzu 'yan Shi'a misali, za ka ji 'yan Shi'a yanzu ƙararra, wa'annan 'yan Shi'an da muke rayuwa da su, ƙararra suna zagin Sayyidina Abubakar. Yanzu kwanan nan na ji wani ɗan Shi'a yana cewa duk ɗan Shi'an da ya ce maka baya zagin Sayyidina Abubakar, baya zagin Sayyidina Umar, baya zagin Nana Aisha, wallahi munafiki ne, ba ɗan Shi'a ba ne. To irin wa'annan ne fa ya kamata mu zo mu ba da lokaci fa muna ƙoƙarin ba su kariya, kariyar da ya kamata a ce an bayar, saboda su kare wa'annan sahabban, a ba su kariya, ka zauna ka ɗauki lokaci kana ba su kariya, kana kafa references da littattafai, ranka ya ɓaci, in kuka ne ya kamata a ce ka yi, su ne wanda ya kamata a ce an musu wannan abun. Domin menene? Rushe sahabban manzo Allah sallama kusan rushe addini ne. Kuma ba ma rushe addini kaɗai ba, hatta shi kanshi manzo Allah sallama, rushe sahabbai su rushe wato ainihin addini ne. Shi yasa zaka samu cewa su in ka dubi kwangilar da aka ɗauka tsakankanin sufaye da 'yan Tatsine da wato ainihin wato 'yan Shi'a, zaka ga a aikin nasu kusan guda ɗaya ne, dai kawai sun raba ne kawai, amma duk zagaye suke wuri ɗaya, zagaye ne suke yin guri ɗaya. Yanzu kaga misali ka ɗauki 'yan Shi'a, su 'yan Shi'a su sahabban da manzon Allah sallama ya yi rayuwa da su, wanda kuma aka tabbatar su suka ba musulunci gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci ta wurin wato tabi'ai da su atba'u tabi'in da sauransu dai, su suke so su rushe, saboda idan suka condemning ɗin wayannan sahabban, to duk abin da zai zo ta tsatsansu kuma ba za a karɓa ba. Domin in suka rushe sahabban, suka tabbatar da rashin kirkin su da mu'amalar da suka tura wa manzo sallama na rashin kyautatawa da wasu abubuwa da sauransu, kamar inda suke iddi'ai, to kaga sun rushe manzo sallama kuma sun rushe wato ainihin musulunci gabaki ɗaya, domin babu abin da zai rage in ka rushe sahabban manzo sallama a cikin musulunci. Wannan kenan. Sannan 'yan Tatsine su kaga ba sahabban ma suke rushewa ba, su wato hadisan manzo sallama ne ma suke rushe shi. Sun koma duk wannan hadisan gaba ɗaya, wannan hadisan su ummahatul kutub ɗin nan, kutubu sitta, su wane ne, duk sun rushe su, kuma sun nuna gabaki ɗaya ma babu ma wani abu mai suna hadisi, duk ƙarya ne. To kaga me bambancin wayannan? Wayannan wanda aka samu hadisan ta gurin su, su suke rushewa. Wayannan kuma wanda ya zamanto cewa aka samu wato ainihin wanda suka zo suka zauna suka yi aikin haɗa hadisan da waye da waye da waye da waye da waye, duk su kuma yanzu suka zamanto cewa suke menene, hadisan suke ƙoƙarin rushewa. Kaga kusan kungilan iri ɗaya ne. Wayannan kuma a gefe, ba ina magana kamar shi wannan Abul Fasadi dan iskan yaron nan, ba ina magana akan shi ba ne, a ina magana ne akan wayancan su kuma iyayen gidan shi da suka yi rubutu, su kuma sai ya zamanto cewa Addinin ma suke jirkita shi. In ka kula, shi yasa zaka zo ka samu cewa ba za ka taɓa ganin ɗan Tatsine a masallacin Ahlus Sunna ba, ba za ka ga ɗan Shi'a a masallacin Ahlus Sunna ba. A'a, duk matattaran su guri ɗaya ne suke zuwa su je su haɗu. Yanzu 'yan Shi'an da su ɗauki muzaharar su, masallacin 'yan ɗariƙa suke zuwa su je su ɗauko muzahara. 'Yan Tatsine da ka same su a masallatan 'yan ɗariƙu ne, ba sa ƙyamar juna, musamman in ya zamanto cewa wurin yaƙan Ahlus Sunna ne, duk haɗa kansu suke yi da sauransu, saboda sun san responsibility su duka guda ɗaya ne. To ashe kenan mu muke da aiki mai yawan gaske a gabanmu, mu muke da aiki mai yawan gaske. Amma irin wayannan ƙananan yaran, in muka shagala da musu raddi da ba da lokaci akan al'amurorinsu, to wallahi tallahi zai zamanto cewa za mu sauka akan asalin tsarin wato karantarwan, za mu sauka asalin wato a tsarin da ya zamanto cewa na wato ainihin karantarwan, za mu sauka akan wannan abu. So haka gaskiya ni ina ba da shawara, in ta kama dole dole sai an yi raddi ma wannan ɗan iskan yaron, to a nemo yara wanda suke daidai da shi, wanda za su zo ba aya ba hadisi, irin abubuwan da ya zamanto cewa yake yi, ya zamanto cewa a watsar da shi, a haɗa shi da shi. Nan kuma a yi ta karantarwa, ana haɗa su da aiki, kafin su warware wannan shubuhar a ƙara fito musu da wata, kafin su warware wannan shubuhar a ƙara fito musu da ita. Ahlus Sunna, ga ku da littattafai, ga ku da abubuwa da dama da za ku taimaki addinin Musulunci, amma za ku tsaya kawai wasu yara 'yan ƙanana kawai gabaki ɗaya da za su ɓata lokacinsu, da za su zo su ɓata muku lokaci, su sauke ku akan abin da ya kamata a ce ana yi. Allah Subhanahu wataala ya samu dace.